Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce taku dai Hadiza Aliyu Gabon. A yau muna tare da babban bako da kuka daɗe kuna jira. Amma kafin nan ina so mu yi magana ne akan girmamawa. Musamman girmamawa ka girmama na gaba da kai. Duk abin da mutum zai yi, ko da abokinka ne, ko da tare aka tashi, in ya girme ka ya girme ka. Ko me ko ka zama a duniya. Saboda wayansu mutane zaka ga an taso tare, ana tare, saboda kawai Allah ya maka ɗaukaka ko kuma ka samu wani abu da shi ba shi da shi, sai ka ga cewa za ka yi disrespecting ɗin shi. Kuma ni a tunanina, ra'ayina, ba daidai ba ne ba. Yana da kyau ka girmama na gaba da kai idan har kai ma kana so a girmama ka. Saboda sai ka yi respecting na gaba da kai, wani zai yi respecting ɗinka. Sannan kuma yanda kake disrespecting na gaba da kai ɗin, wani yaro kuma wanda zai taso zai zo ya yi maka, kuma za ka ji zafi. Da fatan za mu karɓi wannan nasiha. Wannan amma ra'ayina ne, ban san naku ba. Barkanmu da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da babban baƙonmu na wannan mako mai suna Nura M Inuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Nura M Inuwa. Barka da zuwa.
Barkanmu dai.
To, tambaya ta farkon da za mu yi maka.
Na'am.
Waye Nura M Inuwa?
To, assalamu alaikum masu kallonmu. A taƙaice sunana Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da M Inuwa, Nura M Inuwa a taƙaice, kuma haifaffen garin Kano ne, unguwar Gwammaja. A nan na tashi, na yi karatun firamare na zuwa sakandare na, wanda daga nan na tsaya na faɗo wannan masana'anta ka'in da na'in.
To masha Allah. Ka daɗe a wannan masana'anta.
Ba laifi.
A shekarun baya mutane da dama sun san ka, a shekara misali za ka fitar da album ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
Me ya faru yanzu an ji ka shiru?
Ta kowane mutum yana irin tsarawa rayuwar shi wasu abubuwa. Tun da na fara, duk wanda ya san yadda nake yin waƙa ta, ban yadda da irin a min rubdugu ko in yi a min ca in ta yin abu ba, in ta yin abu anyhow. Ina tsara cewa kai idan na yi kaza, idan na yi abu ɗaya biyu, ko da biya na za a yi, zan ce kai. In mutane suka ce ga aiki muna so kai mana kamar guda huɗu, zan ce a'a, yayi yawa, ku biya biyu, zan yi biyu, wani biyun ku nemi wani. So ba na son yawan tsawwalawa in ta yin abu, in ta yin abu. Wannan tsari na ne tun daga farkon A haka na fara, ina tunanin cewa in dinga yi a hankali ya fi in dinga yi da yawa, har aka zo kan yanayin album ɗin.
farawanka.
Na fara tsara kawai in dinga yin sa a shekara biyu, a shekara ɗaya in yi Yawwa, biyu haka.
album ɗaya ko biyu.
Wanda har aka zo wannan gabar da yanayi yake caccanjawa, kuma dama saboda waɗannan abubuwan nake tsara hakan. Wani abin zai gifto ya dakatar da wani, wani abin kuma zai ƙara
ƙarfafa wannan
wani. So abubuwan da suke gabana su nake ɗan yin fesin, waɗannan kuma na bar shi kamar yadda nake bi a hankalin. So zan dawo ba wa mutane a hankalin da.
Amma baka gani kamar masoyanka sun fi so suna jin waƙoƙinka, suna kallon ka? Saboda wani lokaci za a ce a'a, ni ina son Nura M Inuwa, amma kuma bana jin waƙoƙin shi na yanzu. Baya yin waƙoƙi, yaushe zai yi waƙa? Baka gani kamar kai ma ka hana su su ji abubuwan da suke, waƙoƙin da suke so su ji daga wurinka?
A'a, da yawa ni a gani na waƙoƙin da nake yi ma ba sa isar masoyana nake kawo musu wasu. Ya kamata su yi musu kyakkyawan ji ta yadda za su haddace in aka ce me Nura ya ce ko me Nura yake nufi, kai tsaye ka yi bayani. Ba wai ok na kawo baka gama ji ba, kana cikin mararinta kawai sai in maza in yi wuf in kawo maka wata. A'a, na fi so ka tsaya ka ji wannan da na yi ɗin, Sosai, in ta ishe ka, ka ji sosai sosai, ka fahimci me nake nufi, me ma'anar abin da na ce kaza, ko kuma me yasa na faɗi kaza ɗin nan. To wataƙil a nan za ka ɗauki ilimai waɗanda baka san da su ba, ko kuma wasu ba ma su faru ba, sai a gaba kuma in suka faɗo maka sai ka tuno, a ai Nura ya faɗa abin nan a waƙa, bari in koma in kuma ji.
Waƙa. Yau, ka yi ba ka tsika na yi, ka yi magana akan cewa wasu maganganu sai mutum ya ce, "Oh, Nura M Inuwa ya faɗe shi a waƙa," gashi kuma yawanci mutane suna gani kamar duk waƙoƙinka akwai habaici a ciki. Me yasa hakan take kasancewa?
Ba habaici ba ne, azanci ne. Duk wanda ya san
Menene bambancin habaici da azanci?
Yawa, habaici ka jefi mutum da magana wadda ta shafe shi, ana kana ji ko yana nan gurin tare, kamar ni da ke, in jefo miki magana wanda ta yiwu kin yi abin a gefe guda baki san da shi ba, ko kuma baki san an sani ba, kawai sai in zo kawai in jefo miki magana, kawai sai ki ji a wannan maganar ai da ni take, tawa ce.
kamar da ni Amma ai haka mutane suke ji, musamman mutane a masana'anta suna gani kamar yanzu akwai wasu waƙoƙinka sai idan mutum yana ji za a fara, ko da shi bai faɗa ba, za a jawo attention ɗin shi a ce, "Kai, ka ji waƙan M Inuwa kuwa? Anya ba da kai yake yi ba?" Me yasa haka?
Akwai abin da na biyo daki-daki. Da na fara waƙa, duk wanda ya san Nura ya san shi a mawaƙin soyayya. A mawaƙin soyayyan nan sai ta kai ta kawo, idan duk wanda zai zo ya same ni a matsayin producer zai ce, "Nura, waƙar soyayya kawai za ka," saboda yana jin wannan shine fil ɗina, a nan na fi gogewa, abin da zan iya yi masa kawai ba da tantama. In ka zo ka ce mini a waƙar soyayya, idan ta farin ciki a soyayyar ko kuma ta baƙin ciki a soyayyar, wannan kai tsaye za a ce min ga abin da ya faru. In ta farin cikin ce za a ce ka ji abin da ya faru, in ta baƙin cikin ce za a ce. To wannan abin sai ya bani dama, sai na ce to ni kuma tunanina kullum shine me zan yi wanda ban yin ba, ko kuma me zan yi wanda mutane ba su tsammanin zan yi. Don haka sai na fara daga waƙar soyayya, sai na fara, ok, sai na tsaya na kalli kalmomin a soyayya ma da yare na na Hausa, harshe na na Hausa. A taƙaice, ita kanta kalaman soyayya da Hausa ba su da yawa. Don haka idan na tafi a kan iya wannan soyayyar, zan ƙure kaina, ina son ki, ina ƙaunar ki, a bar alfahari na, a bar ƙaunata, a bar yabona. Idan na tsaya iya waɗannan abubuwan sai in ga to idan su zan dinga faɗa waƙa, me zan faɗa? Daga wannan tunanin sai na dawo, ok, to bari in ɗauki, in dinga ɗaukar so ɗin, sai in yi waƙar soyayya gaba ɗaya, in gama ta soyayya ce, amma ban ce ina son ki ba. Akwai misalai da yawa a waƙoƙina wanda waƙar soyayya ne, amma na yi na gama ban ce ina son ki ba, amma kuma duk wanda ya ji zai ji tana taɓa shi, akan so nake magana. Daga wannan
To sorry, jama'a kada ku matsa ko ina, da fatan kuma kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Nura M Inuwa. Sai mun dawo.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
So jama'an Kaduna da kewaye, gashi na zo wanke haƙorina a Asad Medics.
Lafiya jarin mai ita, kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya ganganci ne, mai lafiya shine gwarzo.
Burin kowane mara lafiya idan ya zo asibiti ya samu lafiya. Ni dai na zo Asad Medics, na samu lafiya kuma na samu kulawa daga gurin kwararrun likitoci.
Specialist Clinic, Family Medicine, Ultrasound, Laboratory, Dental and Pharmacy. Kuma muna home services, har gida muke zuwa mu kula da mara lafiya.
Kada ku manta, ku taho, na gamsu da wannan asibiti.
Asad Medics muna nan a Fatima Mall, opposite Shafa Filling Station, Umar Musa Yar'adua Way, Millennium City, Kaduna.
Barkanmu da dawowa jama'a. To, muna sauraron ka.
To, bayan da na yi waɗannan, da na dirfafi waƙoƙi irin na soyayya waɗanda nake yi kawai in yi bayani a kansu, sai tunanina ya bani to wannan abubuwan da duk na yi aka riga aka san Nura a kai, har wasu suke ganin cewa idan kawai ka da ka ce Nura za a ce mawaƙin soyayya. To sai na ga to bari in yi wani abu kuma na daban. Wani abin shine na in yi abin da ba a tsammanin zan yi, sai na koma waƙe-waƙe na azanci wanda Yawwa, wanda kuma a tunanina su ne su kuma za su zo su riƙe ni a matsayin kowane ɓangare ka juya za ka ce a Nura ya taɓa Nura ya yi kaza, ya yi kaza.
magana ne. ya taɓa yi, ya ce kaza.
To sai na dawo ina wannan ƙirƙire-ƙirƙiren in saƙa maganganu wanda da mutum ya ji sai ya ji wannan ba da ni ake ba, ko kuma mai saurare sai ya ce kai kawai wannan Nura da wane yake, wanda kuma ni kawai tsantsar tunanina da nake yi ina wannan
an yaba da shi, waƙar
ƙoƙarin in samar da wani abu sabo, wanda a cikin waƙata ta Ƙasha Ruwan Zuma na yi bayani.
A sai ka yi mana baiti kenan.
Ok. Wanda nake cewa a sha ruwan zuma mata ba ruwan maɗaci ba, sai da waiwayen baya zan tuno masoya. To irin wannan dai wanda a cikinta nake cewa kun ga dai irin aikina na saƙe-saƙe, idan na yo hasashe na faɗa ya zama gaske. Ku tsaftace gida 'yan mata da wanke-wanke. Wannan abin da yake faruwa ina tsayawa in tsara abu kuma wani abin bai faru ba sai ya zo ya faru, sai a ce a to ka gani ya faru, Yawwa, wani abin kuma ya faru sai wani ya ce ka ga wani ya faɗa abin nan kamar ka san an yi.
ya faru kuma ya faɗa.
So wannan duk kuma tunanina ne ya bani wannan abin.
To kenan duk waƙoƙin da kake yi da ake tunani kamar kana habaici, kai kana yi ne, rubutu ne yake zuwa haka saboda ka so ne ka yi shifting daga yanda aka san ka a mawaƙin soyayya to wannan.
ina yi, Yawwa.
To jama'a kun dai ji. Ku daina zuwa comment kuna cewa me yasa yake waƙoƙi, ya baku amsa yau.
Gaskiya ne.
To Nura M Inuwa, ba mu labarin tashi.
Tashi, ɗaukaka abu ne mai daɗi, abu ne kuma wanda yake zuwa wa mutum ko ya shirya ko bai shirya ba. Idan Allah ya yi nufin zai ɗaukaka ka, sai dai ka tsinci kanka a cikin ɗaukakar kawai ka zama maɗaukaki. Kamar ni ban yi tsammani ba, abinda na yadda kawai ina da baiwar waƙa, kuma duk inda na tsaya ina yin waƙa za ki ga ana kallo na, ana tsayawa ana jin me nake yawa. Koran da na fara shiga studio da jinjina aka fara min. Yawa, so idan muka zauna muna hira, mutane suna kawo ta, ni bana kawo ta a kaina ɗaukaka. Har wasu su dinga ganin cewa kai kana ka zo ga ka da baiwa, ga yaran mawaƙa nan kowa yana kaza yana kaza, kai ka makale ka ƙi ka fito, ka ƙi ka zo ka yi, ko ka fahimta, ko kuma a ce ga wasu gurare da za ka ji ambaci irin kamar guraren dabdalar mawaƙa ko kuma yan fim haka, wanda za a ce ka dinga zuwa nan saboda nan akwai competition wanda zai nuna ka irin ka fito da kanka. In ce ni kawai abin da na yadda idan lokaci yayi za ka zama wani abu.
yayi
So a haka ake farawa kuma har mutum ya tsinci kansa kamar yadda na faɗa.
Na gane.
To ban san abin da zan ɗauka ba, daɗi kike so in miki bayani ko
da daɗin da wahalar ɗaukaka?
To idan ka ɗaukaka akwai wahala, domin akwai abubuwan da za ka gani Wanda za ka ga cewa idan ba don kasancewarka wane ba, ba za a yi maka ba, ba zai faru da kai ba.
Wane ba za a yi maka ba.
Kuma idan ya faru, kamar yadda kusan kowane ɗan adam yake da zuciya, kuma wani yana ganin ya yarda da cewa ya san mutuncin kansa, ba za a taɓa shi kamar taɓa mutuncinka ka bari ba. To wani in aka yi maka za ka ce kai, amma da ya faru idan kai ka ce ok, to bari in nuna me yasa za a min haka, sai kuma jama'a su ce a'a, me yasa kai ne kaza.
Ai bai kamata ba, ai kai
Eh, wani kuma sai ya tabbatar kai din ne fa ka taho fu, kawai sai ya zo ya goga maka ko mota ne ko wani abu, kawai sai ya ce dan kanawa ne. Kin gane ai duk ire-iren wannan sai ka duba ka ce a to ya da gaskiya ta ka zo ka tsokane ni ka takale ni kawai dan kana so in tanka ka.
Haka. Kuma baka isa ka yi
Yawa, so wannan abun wani abun sai kuma ka ce ok, to alhamdulillah dan ina wanan ne hakan ta kasance, dan da ba wanan ba ne da ba a yi min ba.
hakan ba zai
Daɗin kuma da yake ciki shine sai ya ga cewa dubban jama'a sun fito, kowa yana sabgarsa, ba ruwan kowa da kowa.
Kowa da mu.
Amma da ka ƙyallo kai
Hankalin kowa
sai hankalin kowa ya ca wane wane wane, kin gane? So ɗaukaka da daɗi da wahala. Maintaining ɗin ɗaukaka ma ya fi daɗin,
ya fi ɗaukaka.
ya fi yawa maintaining ɗin ɗaukakar idan ka ɗaukaka kusan ya fi daɗin wahala. Ya fi daɗin haka ne? Ya fi daɗin yadda za ka yi maintaining ɗin wahalar ta fi daɗin yawa. Amma da yawa mutane ba za su san haka ba sai wanda yake ya tsinci kansa a cikin ɗaukakar, ya kuma ke faɗi tashi a ciki, shi kaɗai yake iya sanin haka.
A ciki. To jama'a, ku dai kasance tare da mu, za mu je mu dawo. Yauwa, barkamu da dawowa jama'a.
Barkanmu.
Nura M Inuwa,
Na'am.
na ji labari ka taɓa tafka soyayya da wata babbar jaruma a masana'antar Kannywood. Menene gaskiya? Wace ce ita?
Ni na tafka soyayya da
Eh, babbar jaruma aka ce a wannan lokacin.
A wannan lokacin?
A wancan lokacin.
A duk a wannan lokacin ko a
Eh, so yanzu muna so mu sani.
kika ji labari, to bari sai ki ba mu. Mu sha.
Ah, ai ni da 'yan kallo muna so mu ji ko wace ce.
A to ai ki bani na sha ni ma tun da labarin kika zo min da shi yanzu.
Ni ma tambaya aka yi min, shi yasa na yi ma tambayan.
Yanzu kika zo da labarin na ji a gurinki, don haka sai ki ba mu mu sha duka, mun karkaɗe kunnuwanmu da ni da masu kallo mu ji.
To masu kallo, ya dai juya mana, ya bar mu da aiki.
A'a, ba juya ne ba. Bani zaki na sha.
To labari aka ba mu.
Ya.
To kuma masu kallo masoyanka suke so su sani wace ce ita.
Oh, ni yanzu na ji a gurinki, kuma nake so ki faɗan ni ma.
Ba gaskiya ba ne ba.
Babu. Ban san da zancen ba.
To shikenan. To kun dai ji ya ce ba gaskiya ba ne ba. To da ba a san ka a siyasa ba. Sai kuma yanzu ga ka tsumo-tsumo cikinta. Kai ma kuɗi ka fito nema?
To, maganar gaskiya ne ba a san ni a siyasa ba.
A siyasa.
Amma tun daga is it 2015 ina jin na fara, saboda idan ka zauna dama a ce ma ba a san ma a siyasa ba, ba ma maganar gaskiya ba ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Don tun da aka fara siyasa da mawaƙa ake gwabzawa ko ake gogawa, su ne ginshiƙi na siyasa a kowace iriyar siyasa kuma kowace iriyar jam'iyya ko tafiya.
Mhm. Mhm. Tafiya. Mm.
Mawaƙa su suke ba da gudunmawa kusan fiye da ta kowa, don ko me aka ɗauko wanda ake fara tunkara mawaƙi ne.
Entertain.
Don ko da baka siyasa za a iya ɗauko tallan noma, ɗan siyasa yana so ya tallata shi, azin a ce manoma ku koma noma, kin gane, ko kuma ku kama noma.
Aba. Mhm. Mhm.
Mawaƙi za a kira ce muna so ka faɗa mana, ka faɗa wa jama'a su fahimci wannan abin, su san meye manufarsa kuma su san amfanin yinsa. So daga wannan lokacin na san da haka, don haka sai na gane cewa ok, to in zauna do ina yin waƙoƙin siyasa a biya ni, in koma in abin nan. Daga 2015 na yi yunƙuri, na fito na bayyana ra'ayina akan ga wata alƙibla ko kuma ga wani mutum da nake ni zan yi talla, ba kuma dan kuɗi ba, dan kawai fahimtata da kuma yanayi da nake ganin cewa ya kamata in bawa al'umma gudunmawa ko kuma in wayar da su abin da ya kamata su. Duk wanda ya sani na yi siyasa a 2015 har ya zuwa yanzu da aka tsince ni a cikin siyasar.
To ba yau ka fara.
Ba yau na fara ba, but ta yiwu yanzu ne hankalin mutane ya dawo suke ganin cewa na shigo siyasa ɗin.
suka karkata, A Kannywood akwai mutane da daman da aka san ka da su a da, kuma ana ganin ku tare. Yanzu kuma an daina ganin ku tare, me faru?
Kamar suwa da suwa? Ni a sani na duk wanda muke tare muna nan tare.
Eh, akwai producer Abdul Ahmad, abokinka ne, kowa ya sani, amma yanzu kuma an ce kamar kun samu matsala.
Aka ce miki?
Jama'a suka tambaya.
Eh, to ai shine na ce aka ce miki.
Nura.
Ina am DJ.
Man wayo.
Tambayar ni ma tambayar ki nake.
To menene gaskiya?
Gaskiya kenan. An faɗa miki ina da matsala da shi?
Eh, an ce ba a ganin ku tare yanzu. Kaman Shine nake so misali ka ba wa 'yan kallo masoyanku, ka yi musu bayani saboda abin da yake faruwa.
Ba a Babu wani matsala da na sani wadda yanzu nake jin ma ke kin ce muna da matsala, amma ni a sani na ba ni da wata matsala da Abdul ko kaɗan.
Har yanzu kuna nan
Sosai. Idan kika kalle ni, idan mutum ya ce wai ok, yawan ganina da mutane, ba za ka hukunta ni ba da yawan ganina da mutane, don always ina gefe guda. Kafin ka ganni ko kuma ka ganni cikin mutane yana da kusan wahala, kusan ina keɓe kaina.
Me yasa kake Me yasa kake keɓe kanka?
Ba a
Baka yadda da mutane bane ba ko kawai ra'ayinka ne?
Kaɗaici ni yayi min, ina jin daɗin kaɗaici. Kin gane? In ji ni a gefe guda, kin gane, ba hayaniya. Ni normally gaskiya ba mai son hayaniya ba ne.
To jama'a, lafiyansu kalau tsakanin shi da abokin shi Abdul Ahmad. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
To jama'an Kaduna da kewaye, gashi na zo wanke haƙorina a Asad Medics.
Lafiya jarin mai ita, kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya ganganci ne, mai lafiya shine gwarzo.
Burin kowane mara lafiya idan ya zo asibiti ya samu lafiya. Ni dai na zo Asad Medics, na samu lafiya kuma na samu kulawa daga gurin kwararrun likitoci.
Specialist Clinic, Family Medicine, Ultrasound, Laboratory, Dental and Pharmacy. Kuma muna home services, har gida muke zuwa mu kula da mara lafiya.
Kada ku manta, ku taho, na gamsu da wannan asibiti.
Asad Medics muna nan a Fatima Mall opposite Shafa Filling Station, Umar Musa Yar'adua Way, Millennium City, Kaduna.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Nura M Inuwa.
Na'am.
Ka yafe wa waɗanda suka watsa ma acid a fuska?
Na bar su da Allah.
Yeah.
Dama idan zaka iya yafewa ka yafe, in kuma zaka bar mutum da Allah kuma ya saka ma, sai Allah ya saka maka.
Haka abin yake.
Amma kuma suna nan kuma suna ganin ka.
Sosai.
Kuma sun ga ka ci gaba.
Ba ƙarami ba.
Su kuma ba na ma tunanin suna cikin farin ciki da walwala.
Gaskiya ba za su iya ba. Dan da abin da ka so ka ga ƙarshensa, Allah ya nuna maka iyakarka shine isasshe, shi yake yin abin da ya so a lokacin da ya so. Daga ƙarami ƙanƙani ya mai da mutum babba. Kin ga ai ina jin wannan abin ba zai taɓa gogewa a zuciyar masu waɗanda suka min ba, tunda me Yawa kana ganin kamar
Ba zai taɓa. Kama dama can ba haka suka so.
Eh, yawa, me kake yi wa Nura zai zama wani abu.
Kuma ya zama.
To kuma a ƙarshe ya zama.
Ya
To ya za ka yi?
In ba sun yi tunani maybe za a kawar da kai ne Allah ya barka. In suna tunanin fuskan da suka bata zai sa ba za ka samu ɗaukaka ba, gashi Allah ya ma
Ɗaya da aka rasa daga ciki.
Gaskiya ne. To Allah ya iya mana.
Amin.
Kuma Allah ya tsare mu. Allah ya haɗa mu da masoyan mu.
Amin summa amin.
Nura M Inuwa.
Na'am, amin.
A masana'anta akwai mutane da za ka haɗu da su, amma ko a cikinsu akwai mutum da kake ji cewa zai iya faɗa maka, zai iya ce yi ka yi, bari ka bari. Ina so ka faɗa min mutum biyu da za su iya su faɗa maka ka ji a Kannywood.
To ai ni Allah da ya yi ni mutum ne mai baran san ta ina zan fara ba, amma ina da son a faɗa mini gaskiya, sa'annan ina kuma respecting wanda ya girme ni. Kuma ko da bai girman ba, duk ƙanƙantarsa in ya zo da magana ta gaskiya zan mutunta shi kuma zan ɗauka. So ina ganin idan kika ce mutum biyu.
Eh, a cikinsu dai. Eh, ai a takaicen nake.
Ai, ina so in ce takaitawar ne ba shi da amfani.
Yana da amfani saboda ya kamata a cikin wa'annan mutanen.
Faɗaɗawa zan yi. Kin gane?
Eh.
Saboda
A ƙarshen faɗaɗawa dai sai ka zaɓi mutum biyu.
A'a, ai idan na faɗaɗa kowa zai samu, saboda su ina so ki gane ai akwai.
A'a. Nura.
Listen.
Kana ji na? Sai ka zaɓi mutum biyu.
Ina son faɗa miki ne. Akwai waɗanda suna daga gefe, suna daga nesa.
Eh, ko da su ne.
To ai shi yasa zan yi wannan faɗaɗawar saboda su suna gefe, suna nesa. Wasu Nura baya shiga jama'a, yana ba su tsoron su faɗa mai magana. Wasu abin da kunnensu ya ji shine Nura mai taurin kai ne, ba lallai a faɗa masa ya ji ba ko kuma wani abu makamancin haka. Don haka zan faɗaɗa su sani. Ba duk wanda ya zo ya same ni da magana ta gaskiya ya faɗa mini, babba ko yaro, ni zan ɗauka kuma a shirye nake da ya faɗa min ɗin nan Ina yi aiki da shi.
Za ka ji. Ka yi aiki.
So don haka ba buƙatar a ce wai sai na ɗauki mutum biyu.
A cikin mutanenka akwai mutum da ka fi shakuwa da shi wanda zai iya kiranka kuna tare kullum, to a cikinsu ne za ka zaɓa man mutum biyu.
Eh. A cikin mutane na da na To ainihin kin san matsala ta shakuwa tana da, ina da shakuwa da yawa.
Eh.
Don haka yanzu idan kika ce lissafa.
Eh, a cikin mutanen da ka shaku da su.
A yanzu misali idan na baki misali, idan kika ɗauke ni yanzu, ɗauko mutanen da suka ka shaƙu da su a nan, sai lissafa miki 100.
Eh, to lissafa.
A ya lissafa, zan lissafa kawai, no need a jingine su a gefe.
A sai ka zaɓan man mutum biyu, Nura.
Suna da yawa.
Nura, to ni zan baka mutane biyu.
Eh.
Sunayensu. Idan na baka sai mu yi magana a ƙarshe.
To.
Idan na baka mutum biyu sai ka faɗi mutum ɗaya da ka zaɓa.
Eh, waɗanda za su
Eh, a'a, wanda ka zaɓa kawai a cikin mutane.
Zaɓi a waɗanda za su faɗan gaskiya ne?
A'a.
Ok.
Kawai mutane biyu zan baka.
Na.
Eh, sai ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
A cikin.
Eh, Mu'azzam Idiyari ko Adam Zango.
Mu'azzam Idi Yari.
Eh, Mu'azzam Idiyari.
Ko Adam A. Zango.
Ko Adam A. Zango.
To.
Kin san Ba wai Ba ma
A'a. Nura, bayani ne fa. Eh, bayani kawai, abu ɗaya ne kawai, sunan mutum ɗaya zaka ɗauka.
To a matsayin me?
A zan gaya maka.
A'a.
Lafiya lau, ba wani abu ba ne ba.
Dukansu na ɗauka.
A'a, mutum ɗaya zaka ɗauka. Eh.
Ma'azam.
To, faɗa min abu uku da ka sani akan Mu'azzam Idi Yari. A halayyan shi.
To, a halayyan Ma'azzam da na sani, na farko mutum ne mai son ɗaga na ƙasa, ci gaban na ƙasa kenan. Yawwa, sa'annan mutum ne kuma mai burutsa, azin in ka taɓa shi, yawa, zai Zai faɗa, zai firgice, irin ka rasa yadda za ka kama shi, ta ina ma za a fara.
Zai faɗa. Menene?
So kamar mai rigiman zance kenan ko da.
Okay, na uku.
Na uku, yana son farar mace.
Shi kenan. To jama'a, kun dai ji darakta yana son farar mace. Mun gode sosai da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Nura M Inuwa, sannan kuma na tabbatar ya amsa tambayoyin da kuka daɗe kuna so ya amsa muku. Kada ku manta ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Kaga yawanci idan aka zo sai an sa mana hannu ko kuma ka rubuta mana suna saboda a tabbatar da cewa Nura M Inuwa ya zo. So za ka zaɓa kowane wuri za ka rubuta.
Ya ina zan sa ne?
Ta. Sannan kuma za mu yi selfie.
To, bismillah.
Yawwa. So za mu yi selfie. Za ka iya riƙe mana sai ka yi mana selfie daga inda kake.
Daga nan?
Eh.
To ni kin san waɗannan abubuwan wahalar da ni suke.
Kawai. Yawwa.
To, koya min.
Yawwa, kawai ka danna wannan wurin. Ta. Mun gode sosai.
To, na gode.
To jama'a, kamar yadda nake cewa a kullum, kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu saboda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen da muka shirya muku. Ku danna mana subscribe, like, comment. Idan akwai wasu da kuke so ku gani, ku rubuta mana sunayensu a ƙasa. Insha Allah za mu kawo muku su. Salamu alaikum.